Yanzu haka ana can gidanka ana rabon gadonka. Kuma ina mai tabbatar maka da cewar Hairana tana hanya za ta zo gidanka, amma ba za ta ƙaraso ba. Saboda zan ɗauke ta ne kuma ba za ku ƙara ganin ta na har abada ba.
Abubakar, kada ka aikata haka.
Daga cikin ƙudurina babu abin da zai sauya. Kuma yana dawowa zan kashe ka tun da ka gama amfani.
Ka yi haƙuri. Kada ka cutar min da Hairana.
Bahago.
Oga.
Na dawo.
Ni da kai, boss. Dattijo. Dattijo, yau za a kawo mana, eh, mu ma ka san muna da gada.
Ya dan bambana ni ma dan wannan, ka gane ai. Kai matsala ta da kai ke.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Kanin miji, kanin miji kenan.
Iye, wasan ƙanin miji akwai daɗi. Yanzu biredin ma a baki kike bashi.
Me isa ba ta son kowa isan alaƙar da ke tsakaninsu da wannan ƙanin mijin nata?
Haidar, mun yi kuskure da muka ɓoye wa duniya cewa mu masoya ne tun a baya. Yanzu gashi kowa zargin mu yake yi.
Ki ji tsoron Allah, Hanifa. Wannan bawan auren ya aure ki da zuciya ɗaya. Ya cancanta da irin wa'annan sakai da yake ƙoƙarin yi masa.
A lissafinsa da kuma lissafinta da kuma dukkan tunaninsu, lalle kam a mafarki suke, sai dai kash, wannan karam ya zo da daidai kaddarsa tana iri ɗaya. Ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji.
Ina so duk wuya, duk rintsi, Kada mu bari Habib ya san wannan abu. Idan ya Habib ya san cewa fa ke budurwata ce a baya, to ki sani komai ya kwaɓe.
Idan kin shigo gidan nan, ki tabbatar kin kyautata masa abin da ike so ki masa. Samun ki da na yi da kuma yadda kike kyautata min, kike daɗaɗa min, su ne kullum suka sa ni yanayin da nake ciki na farin ciki da annashuwa.
Talaka bai iya tsara kalaman soyayya ba, Rufaida. Ƙarya yake faɗi miki saboda bai da abin da zai tabbatar miki da wannan soyayya. Be wise!
Ta ya za a yi a san ke 'yar mutunci ce bayan kina kwana gida ɗaya da tsohon saurayinki? Amma dai yaya Habibin ya fita, kuna ɗan ɗana wasan ƙanin miji ko?
Idan kika kuma maganar banza a kaina irin wannan, wallahi sai na yi miki abin da ifi haka.
Ƙanin Miji. Shirin kamfanin Wonderful Movie Ton Nigeria Limited.
Amma yanayinka ya nuna kamar akwai abin da kake ɓoye mu.
Ban ji kunya ba.
Wallahi ta yi aure.
Domin ni da kunya da kawaici da tsoro kwata-kwata ban san sa ba.
Rashin kunya zaki min ko kuma ki nuna min baki da mutunci? Ko rashin girmama kike nema ki nuna min?
Ai na ɗauka idan na yi shiru za ka iya min kawaici da kara, ashe ba haka ba ne ba. Idan na ci gaba da shiru, baƙin ciki ne wata ran zai kashe ni a cikin gidan nan.
Na gode ma Allah da ya sa kika fara nuna min cikakkiyar kewa ce ciki. Ɗabi'unki suka fito.
Ƙanin Miji. Ƙanin Miji. Mashirin shirin Abdulaziz Dan Sumar, labari Shafi'u Dauda Giwa, wanda ya ba da umarni Baban nan One Boy. Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa a YouTube channel mai suna Kanin Miji TV ne kadai. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne 1 ga watan Satumba, ranar Litinin, wanda zai riƙa zuwa muku misalin ƙarfe 7:30 na dare, sai kuma Algaita TV misalin 8:30 na dare. Kanin Miji.
Ramadan Booth, don Allah ka same ni a gidan zu yanzu yanzu nan. Muna da taro ne akan 'yan Rufa'i. Yawa, Rayya, kina ina ne ina ta jiran ki? Yau ne fa taron mu na 'yan Rufa'i ɗin nan. Me zai hana ku taho da ita mana? Wato ina ganin tunda Surayya ba su zo ba ko? Ina jin gara mu fara. Wa alaikum salam. Dahiya.
Ni fa kana ta magana 'yan Rufa'i. Baba Dan Audu, ni fa ka san harkar siyasan nan ba fiye zage mata ne ba.
Ni ma dai haka na faɗa.
Ku kwantar da hankalinku. Ba maganar siyasa ba ce. Magana ce ta El Rufa'i Data Link. Tabbas, El Rufa'i Data Link, kamfani da babu kamar sa. Ina ma abota amfani da yanar gizo. Kuna da buƙatar data mai inganci da network wanda babu irinsa? Ku garzayo kamfaninmu na El Rufa'i Data Link. Ku sauke manhajar El Rufa'i Data Link a Play Store ko Apple Store domin more data cikin farashi mai rahusa.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Mini ko aje a saka min sarka ki ko za a kashe ni da so na ki dai zan farka. Ni ke ɗai na sani so na ki ne yi min sarka mai raba ni da san ki zuciya sai dai Allah. An raba ni da ke ne ba a cirin zuciya ba. Zuciya Ke tafasa a yau na zamo mai rauni.
Hello, mommy.
Har raba ni da
Albishirinki. Mami, ina da juna biyu. To shi kenan, mommy.
Mun daɗe mun shaƙuwa, san dai muna son juna. In aka raba mu rai dole za ya yi kuna. Dogaro na Allah ne nake kai wa kukana. Na san ba zai ƙyale na yo kuka banza ba.
Ka san wani lokacin fa sai Allah ya mai da bawa ciki. Ah, dan Alhaji mun gaji ikon Allah, kai ka gaji Alhaji.
Na gode. Ba za ka gaishe da madam ba?
Wa? Wannan abar?
Abar.
Kai, ni ce wannan abar? Ni kake ce wannan abar? Kar ka sake wallahi.
Don't cool, my love, don't cool. Kai, yanzu duk abin da nake gaya ma baka ji? Har da zan zo da my beautiful wife kana kallo na kana gaya min wannan abar?
Kyale shi.
A'a, kaya.
Kyale su, wa'innan gaba ɗaya ba su da tarbiyya, ba laifin su ba ne, rashin tarbiyya ce take damun su. Ina ga sai na ɗora muku wata sabuwar tarbiyya tukunna wallahi Allah, dan ba ku da mutunci kwata kwata.
Ta caccake ni, yadda ba ce ta caccake ni.
Kake
Kyale ni da shi. Ban ni da shi.
Kan tsokane miki ido da ɗauki hannun ki a kaina.
Ya isa, ya isa ka, ya isa. Ya isa, ki bani da shi yanzu. Hajiyarmu tana ciki?
Wace, babba ko karama?
Mamsi ta kake cewa wai babba ko karama, ai ita ce uwar garke.
Eh, ba tabbacin tana nan gaskiya. Eh.
Ware.
Kamar ya ware kai ba gidanka ba ku tarar da ni ba.
La haula wala quwwata illa billah.
Illar su kenan su.
Basu.
Da ka ƙyale da ne mai
Bara in zo, basu, basu. Bara in zo.
Kai magana.
Kwata-kwata mutane ba su da tarbiyya, ba su san girman manya ba, za su girmama na gaba da su ba, sai iskanci da wulakanci.
Allah ya sa. Bani da shi, Allah ya sa hajiya ba ta yi ajiya ba, dan ka san bera ne wani lokacin.
Wallahi duk kai ne Allah.
Eh?
Ai yana sa aske ma gashin bakin nan. Kawai yara ƙananu su dinka rena ka. Kamar yadda fula ta rena ka haka kuma sannan kana ban ruwa kuma sannan yara ƙananu suna nema su rena ka.
To fa kar fa ka zaƙe, saboda magaji da ya fara ga mun magana zuciya ta ce in mai haɓo. Na fasa, amma kai ka ga in ka takura mun zan iya shigowa in ma gware.
Ni za ka yi wa gware? Ni za ka yi wa gware? A lallai.
Ban fara ba, ban ma fara ba, so ban fara ba. So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali, yayi girma zuciya ta kai kere wa munzali. To mu gino ƙauna a kyakkyawan tubali wanda baya rushewa da girman zamani. So ne mai hana ji da
Shikenan dan na fito na faɗa abin da yake raina, shikenan ya zama laifi, sai ka ce na fiye ƙorafi?
Ke shi ne zaki zo gaba na ki tsaya kina nuna naka? Ba fa na sa rashin kunya fa. Ya duk na ga miki magana ta lallabawa ta lallami shine zaki zo gaba na kina wani iya yi da wa kina nuna ni.
Imran, kawai ka kashe ni. Dama na riga na daɗe da mutuwa, soyayya ka ta daɗe da kashe ni. Haba, na gaji.
Ni zaki tsaya kina ɗaga wa murya saboda kin raina ma hankali ina lallaba ki kina magana. Ki ƙara cewa ta wallahi sai na barar da ke na tattaka ki a nan gurin. Mara kunya banza, mara kunya wofi kai. Ki ƙara faɗa mana. Ki ƙara faɗa mana.
Kai ma ka ƙara cewa tak sai na faɗa wa momi.
Tsayawa zaki ayi. Shashashan banza. Mahaukaciya ga tsoro ga. Allah shirya kyan yarinyar. Allah banza ce ki.
So ne mai hana ji da gani, so ne gusar da jin daɗi. So
The number you have called is not available at the moment. Please try again later. Thank you.
Ka tashi mu je ciki mu kwanta, kaga dare yayi.
Ke.
Ke da Allah, da Allah ki rabu da ni da Allah. Ki je ki kwanta mana, dole sai da ni za ki kwanta. Ki kauce min da kai da Allah, kin zo kaina kin tsaya da Allah ki nemo. Da Allah matsa ki bani wuri.
Hello mommy. Nayi da shi ya tashi mu koma ciki yaƙi.
Hello mommy. Mommy, ba fa haka ba ne, yarinyar nan fa cewa ta na sake ta, mommy. To mommy, ta ya za a yi ta gane cewa ba ce wai me yasa yarinyar nan za ta dinga haɗa ni da ke ne, mommy? Shikenan zan tashi, zan tashi.
Kuma fa bai kamata a ce na ce masa ya sake ni ba ko? Wataƙila shi ya ɓata masa rai.
So nake nan da 'yan mintuna in samu dan fita ko?
Babu komai.
Ba komai ko?
Ba komai.
Wa alaikum salam. Barka ka dai. Alhamdulillah. Eh, ina gida, amma so nake nan da wani lokaci in ba wani abu ne zan yi ba kawai nake so in fita. A gidanka? To na alheri ko akasin haka? To ba matsala, in za ka iya zuwa yanzu ka zo, ina gida. To, na gode. Ɗanki ne yake cewa gidan ba lafiya.
Gidansa kuma?
Kamata ya ma dai ni in fita kawai in bar ku.
Ka fita kuma ka bar mu?
Eh, ba.
Yo ba kai ya nema ba kuma ka ce ka fita ka bar mu?
To duk ba ɗaya ba ne?
A'a. Kana nan ɗin dai. Allah, kana nan ɗin dai.
Ni ke ce tawa matsalar. Shi kuma ya riga ya aure, ya tafi can ya ji da matsalarsa, kuma ni a hana mutum hutawa.
To ai gaba ɗaya matsalar iri ɗaya ce. Ni ka ce ni ce taka matsalar. Shi kuma yanzu ta gidansa ce matsalar. Ba dole ya zo nan a warware mai ba? Ko yana da inda zai je a warware mai?
To ki warware masa kawai.
A'a, har da kai. Da kai za a zauna a warware, ni ba za a zauna a kunce min tunani gaba ɗaya ba.
A Malam Tahir, mun yi alkawari da kai ka saba. To dama abin da yasa na kira ka so nake in gaya maka cewar ka saurara sakamakon da zai biyo baya. Ina fatan ka fahimce ni.
Wai ni cokali yake wa barazana. Bai san na fi shi hauka ba, na fi shi ganganci. Kuma zan yi maganinsa.
Baba. Dama Abba, abin da ya sa na ce bari in zo na same ku shine yanayin matsalolin da nake fama da su a gidana sun yawa. Wallahi yarinyar nan Samira gaba ɗaya ta hana mu zaman lafiya. Abin da ya kamata na yi na abin da ya dace In na ɗauko shi zan yi, sai ta koma ta kewaye, sai ta je ta gaya wa babanmu ko ta gaya wa mamanmu, sai su tilasta ni. Wanda kuma ba a yi wa Hairana adalci wallahi. Ni abin na shiga kokwanton da na rasa yadda zan yi ba wallahi.
To, Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya halicce mu, kuma mu musulmi muna da dokoki waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa Alƙur'ani, ma'aiki alaihi salatu wassalam ya yi bayani. Akwai inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa in da'ifatani minal mu'minina tatalu fa aslihu bainahuma fa in bagad ihdahuma ala al-ukhra fa qatilul lati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Idan mutane biyu ko mutane nan mutane da yawa nan da yawa suka samu matsala ta rigima, ku yi musu sulhu. Idan a ciki aka zo yin sulhun aka faɗi adalci, ɗaya ya bijire, to ku yaƙi wannan da ya bijire har sai ya dawo daidai. Saboda haka idan ka yi iyakar iyawarka abu yaƙi, ka lallaɓa su iyaye ka ce musu to wannan fa ba zan iya zama da ita ba, ku yi haƙuri zan sallame ta. Su magana mai daɗi za ka gaya musu don kai musu hikima, sai ka sake ta kawai ka rabu da ita, tunda da kuna zaune lafiya lau, ita ce masifa. Wannan shine ni shawarar da zan fara baka. Amma kafin nan, Allah yana son adalci. Ka tabbatar da cewa baka tare a gurin ɗaya ba, ko kana nuna wa ɗaya ita ba ta da gata ko ba ta da galihu. Duk abin da za ka musu ka musu na daidai. Duk da Allah ya ce ba za a iya daidaita so ba, to amma a zuci ne wannan. Amma wajen aikatawa ba a son ka nuna bambanci. Ka ba wannan ₦10, ka ba wancan ₦1000, ba a yadda ba. Amma a zuciyarka ka fi son wadda ta fi kyautata maka, ba a hana wannan ba, amma ba a so a aiki da shi a bayyanar a zahiri. Wannan shine hanyar da ya kamata ka bi.
Baba, ko da irin abin da yake kasancewa yanzu ita Samira ko nawa zan ɗauka na bata ko me zan mata, ba za ta yi min girki ba, ba za ta yi min abin da ya dace ba. Ina ji ina gani ko abu ne na siyo, kama daga kan abinci ko nama ko menene, ina ji ina gani ba amfanin da zan haramiya ta. Ita kuma wannan ba rana aikinta take ɗan fita ta yi ma abin da za ta siyo ma da kanta, tana iya siyo abu ko kuma wani zubin ta je gidansu ta siyo abu yanda ya kamata, da kanta ma take iya zuwa ta yi. Ba wata yaran daidaita wannan tsakanin su.
Abin da waccan ta samo na aiki babu ruwanka da shi. Idan ta yi adalci ruwanta, in ta taimake ka ta taimaki mutanen gida ruwanka, in ba ta yi ba ba aikinta ba ne, dama ba a wajabta mata ba. Tunda aiki kai ne ka ba da izini ka ce ta yi, kayanta ne. Wannan ba zai kawo rigima ba. Amma duk abin da haƙƙinka ne ka yi, kai wa wannan, kai wa wannan, kai wa wannan, shine wajibi a musulunci.
To ai malam, kana ji. Ai bashi za ka yi taƙameme me ya kamata ya je ya yi.
Kawai shawara kurin a kira danginta da naka su haɗu. In an daidaita fa ne, in ba a daidaita ba ka sallame ta.
Malam, me kake nufi da auren da ba zai gyaru ba?
Ah, To ai shine iyayensa kenan.
Ba gidan nasu ba ne dangin? To kullum ba kan iyayen ake ba?
Eh, to ita ba
Shi yasa yanzu ya canza ba ya kawo maka wannan shawarar?
To a zo da ni. Yawwa, a zo hadda ni, a zo a zauna. Idan abu ya ƙi ci ya ƙi cinya, musulunci ya yarda a yi saki. Shine kaɗai abin da Allah ya halatta ya ce baya so sai ya zama dole. Saboda haka idan ya zama dole sai a yi kawai, shine maslaha.
Ni baban tamu nake tunani, umma kina ganin za ta yi.
Yawwa. Iyaye a'a. Iyaye ana musu biyayya ne akan abin da Allah ya ce a yi musu. Amma in za ka bar Allah kuma ba abin iyaye a bar Allah. Dan Allah ya fi kowa. Saboda haka ba za ka taɓa bin iyayenka kawai akan abin da ka saba wa Allah ba. Sai ka ba su haƙuri, kai kalma mai sauƙi ka sake ta. Ko zagin ka suka yi suka tsine ma ba za ta yi aiki ba. Matuƙar kana kan abin da Allah ya ci. Ka nuna musu haɗarin a cutar da mutum biyu saboda mutum ɗaya. Musulunci ba zai yarda da wannan ba. Ba cuta ba cutarwa, haka annabi ya ce. Yawwa, saboda haka idan sun nemi za su tada haƙarƙari, to sai ka kwantar musu da hankali, kai kalma mai daɗi, to sai ka je kai sakin da ba zai gyaru ba. Ko me za su yi daga baya ba dama dai a zo a ce sai an koma. An riga an yi ya musu uku.
Malam, sake uku kuma?
Aisha.
Na'am.
Ni ina jin a jikina ba ƙaramin abu ba ne da zai sa Tahir ya kawo ƙaran Abubakar gidan nan ya taso har da iyalinsa.
To Alhaji, tunda ya ce babu wani abun, ai ba wani abun. Tunda na kira shi ya ce kwata-kwata babu wani abu a tsakaninsu.
Duk da bai gaya mun gaskiya ba, ni na san akwai wani abu da ya kawo shi.
Da akwai wani abu da ya faɗa maka. Don haka kawai ka manta da abu.
Dan tsaya na nutsu na kalli shi kansa Tahir ɗin. Ban yarda da shi ba. Akwai wani abu da yake ƙoƙarin shukawa ko suke son shukawa da shi Abubakar.
To Alhaji, su suka sani duma abin da suke aikata kansu.
Shikenan, in ta bari maji.
So da dama mutanen da muke nuna.
Dama wai mama mun dawo ne.
Kun dawo ko kuma kun zo?
A'a, mun daɗe. Ai dawowa muka yi a yi komai a gabanmu saboda kada a mana almundahana. Don haka muka kinkimo kayan mu karan katakaf muka ajiye su a can kafin mu shigo da su. Eh. Ke ki gaishe da Momsi mana kuma Marsi.
Na ganta. Ai na ga kuna magana ne, jira nake ku gama sai na gaishe ta.
Ai to.
Mama, ina yini?
Lafiya.
Ai da yake mama kin san yanayin rayuwa. Wallahi kwana biyu bata ji daɗi ba. Mun ta zuwa mu asibiti, amma dai yanzu ta warware.
Na ga alama ai.
Ta yi fresh. Eh.
To bari ka jin gaya ma Magaji. Wannan masifar ta matarka ita ce kaɗai ba na so. Saboda ita ba za ta zauna da kowa lafiya ba. Dalilin da yasa na ce ku koma can ku ci gaba da zaman ku. Yanzu ka rakito ta kun dawo. Za ku sake ɗora min wata bala'in da wani masifan ko? To tunda ka ce kun dawo ne ba ma kun zo ba, sai ku ci gaba da zama.
A yanzu mama Mercy ta canza ba kamar da ba. Yanzu komai daidai take tafiyar da shi, al'amuran rayuwa, mutuntawa. Baki gani ba gashi nan?
Kaga. Tashi mu tafi.
Amma ki je ki jira ni. Ki je ki jira ni, in ya so bayan mun kammala yin magana da Momsi sai in biyo ki daga baya.
Ka san ba zan iya buɗe ƙofar falon ba, dole sai ka kama mu.
Eh, gaskiya kuma haka ne.
Kuma idan ka zauna waye zai dafa ruwan shayin?
Eh?
Yes, you can! Tashi ka bi ta ku tafi. Ku tashi ku tafi.
Na?
Na ce ka tashi don Allah da Annabi ku tafi. Ku tashi ku tafi mana. Ha'a.
Ka ji har mama ta fi ka ganewa. Thank you, Mom.
You are dead.
Thank you, Mom.
Ka tashi mu tafi, ba ka ji ba ta ce ka tashi mu tafi.
Kullum ine wa ‘ya'yana addu'a. Allah ya haɗa su da mata nagari, masu kirki, masu tarbiyya. Magaji, ka je ka kwaso wa kanka bala'i da masifa. Amma ko da yake tsuntsun da ya ja ruwa ai shi ruwa kan doka.
Madami, su Umma sun ce a gaishe ki da Abba.
To, ina amsawa. Suna dai lafiya ko?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Suna ta murna sosai da sosai. Layin wa nake ji.
Shi yasa kake ta hamma?
Wallahi.
To shikenan, yanzu bari in fara kawo mati kafin in fara kawo ma abincin ko?
Ba ni rabo da ke har abada, ko ina aka je da ni zana faɗa.
Madami.
Ko mutuwa iyarai za ta yi ɗauka, ke kuma soyayyar ki cikin
Zuwaira, Zuwaira, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Zuwaira, ya za a yi na siyo sabulu na kawai ina wanki ba gaira ba dalili ki ɗaukan min sabulu akan menene? Me isa? Haka kawai?
Wani irin sabulu kike magana ke kuwa?
Sabulu na na wanki mana.
Ni zan ɗauki sabulun ki? Ni ko in yi mai da shi?
To in baki ɗauka ba waye zai ɗauka min sabulu da yake cewa ki ɗauka ki me da shi? Sabulun nawa wallahi biki isa ba. Sai kin fito min da sabulu na kin ji na gaya miki. Akan menene?
Ke, ke! Fita ido na. Kin san ni kamar yunwa cikin ki, ban canza ba, inda kika san da haka nake. Ni zaki kalla? Ki ce ma ai na ɗauka miki sabulu, sabulun ke kaɗai aka yi ma ko haihuwar shi kika yi? Kar ki raina mutane hankali mana.
Haka kazalika ni, haka kazalika ni ma yanda kika ganni nan haka nake ban canza ba. Dan haka sai kin biya ni sabulu nan tunda kika ɗauka min sabulu.
Oh. Salama kenan. Wallahi ina jin kin manta wace ce ni.
Kai, kar ki raina mun wayo, kar ki raina mun hankali wallahi. Sai fa kin biya ni sabulu na ba inda zani a nan gurin sai kin ɗauko min sabulu.
Kina da ƙarfi? Na ce kina da ƙarfi?
Ina da shi kuwa.
To ki matse ni in fidda miki sabulu saboda sabulu ke kaɗai aka yi ma, kar ki raina mutane hankali, kin ga ana miki lallami lallami.
To shi
Ke, ke, ki fita ido na.
ni kike shautin?
An yi miki, an yi miki.
Ni ko?
Me zaki? Me zaki? Yan raina hankalin mata kai. Yan raina hankali kawai.
Haka ake yi?
Kin ɗauka zan miki shiru ne.
Mama, me yake faruwa ne?
Sani, ina sabulun da na ce ka je ka siyo min shine ta sace. Sabulun nan dai da ka je ka siyo min ta sace shi.
Na sace. Na sace kika ce?
Eh, kika sace.
Dama ai sun sa.
Kai, fita ido na sai in ɗauke ka da mari gaban uwar taka.
Ke, a gaban
Ke
Wallahi sai in ɗaɗa mari ke.
ke, a gaban uwarta?
kai
A gaban uwarta?
Hajiya ki mun shiru. Zainab! Zainab!
Wallahi ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Zainab!
Ba zai yiwu ba wallahi tallahi.
Fito da Allah!
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ni an gaya miki yiwuwar zan bari ya yiwu aka gaya miki. Zo nan. Wai yanzu wannan ƴan rainin wa matan ba na ake ci siyo min sabulu ba ɗazun? Wai sabulu su ne na wanki da shi saboda su kaɗai aka yi wa.
Wallahi ki kiyaye ni.
In da kike yaki me zai faru?
Duk abin da zai faru zai faru wallahi tallahi ba fa tsoron ki nake ji ba.
Ni sai aka sanar da ke tsoron ki nake ji.
Wallahi ba tsoron ki nake ji ba.
Sai aka ce miki ni Saliha ce tsoron ki nake ji.
Na dawo kuma ƴaƴana ba sa'annin ki ba ne ba wallahi tallahi. Wallahi ki fita daga ido na na rufe.
Da yake ni sai aka gaya miki suna na Saliha da zan yi tsugude gaban ki sai da kika yi da ni. Ina nan da kika sani wallahi ban canza ba.
To ai sai an fito da sabulu a cikin
To sai ki sani fito
Ke,
gidan sannan za a samu
sabulu.
ke, ke, da Allah saurara da Allah.
kwanciyar hankali.
Mahaifiyar ta yake ga wannan magana?
Ka haifu, ka haifu dan albarka.
Kai Sani, kul ka kiyaye ni, mahaifiyata ba sa'ar ka ba ne.
Ke, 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 da Allah saurara da Allah. Wawa ta ce.
Wa kaman ya ba.
Dan albarka ka haifu, ka haifu wallahi.
Ke.
Kana ji na maji daɗi.
Eh,
Ni fa komai ya rufe fa albashi a gidan nan, maganar gaskiya akwai matsala.
ba karama ba.
Albashi na fa ya fito a gidan nan.
To ni na an bani kaga an yi?
To
Ca.
kuma ni wata zuciya tana ɗan zuga ni in yi abin da bai dace ba. Wata zuciyar nuna min take in saci kayan abincin gidan gabaki ɗaya in je in sayar wallahi.
Ha. A to kai dan, a kai dan wahala ne can.
In aka je mun a fito min da gina.
Ai ni na fara yanke hukunci ina ga maka.
Allah.
Saboda ni na fahimci kar a fa raba gadon nan fa a ci ba mu da kaso, dan ƙarshe mu za a iya raba mu a gado.
To ka gani ni ba ma gadon ba, albashi na ya fito.
A to kai albashi kake. Ni
Shi kuma wancan ɗan wahala yana ta mana alƙawarin da ba cikawa yau gobe, ni na gaji wallahi.
to bara ka ji abin da yake faruwa, ni na gama yanke hukunci fa a gidan nan, kawai shawara in muka yi shawara da kai da buliya kawai in an ki ba mu haƙƙin mu za a raba gadon nan mu kunna gidan nan wuta ana wayyo wuta wuta, mu kuma sai mu kwashi abin da muka kwasa mu kai ɗakin buliya mu aje.
Eh. Kai.
Wata mugunta ma zai nake so ne ba ta yiwu ba, da bishiyoyin nan zan kashe kaf na gidan nan kwashi icen sai da masu waina to kuma ga
Ka ɗan wahala gashi na ya to.
kana ji
Kai!
Kiran me yake gashi nan ɗan wahala.
a shi wani
Ɗan wahala.
Kai!
Waye zai je kiran ka? Kai Hajiya!
Eh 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 wallahi fula tana jin kishirwa, to bara zo.
Ya ga
Ni magana nake muku fa.
Ni ne ko?
Kai!
Ke. Ɗan wahala.
Ni za ku tozarta? Ni za ku wulaƙanta?
Har ba ni da ke ne ba a cikin zuciya ba.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci Da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 Data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwaɓi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Haba malam, me yake damun ka ne zaka zo ka hau tsakiyar titi zaka kallon motoci suna wucewa?
Haba dan Allah, me kake kallo ne haka?
Duk faɗin hanyar nan kawai ka zo ka shige mana gaba.
Dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi matsalar data ce ta sani a wannan halin.
Data?
Eh.
Da wace irin data kake amfani?
Data gugar ruwa.
Ai matsalar ku kenan. Ya za a ka ka ɗauko wata data gugar ruwa? Ai ka shiga gugar ruwa ya tafi da kai. Ku dinga amfani da ingantacciyar data ta zamani wadda ake amfani da ita. Ba ni namba ka in tura maka data kirki. Me namba?
080 33 44 33 21.
Gashi nan. Data ingantacciya mai kyau kenan. AS Data Sub irin zamani wadda ake yayi yanzu ta ciri tuta, ita ce number one.
Gaskiya na yadda da kai. Ba na ka ɗin kai ma an sa ma kuɗinka. Kai sun shigo.
Ku shiga Play Store ko App Store na wayoyinku na hannu domin ku sauke manhajar AS Data domin kuma ku mori data mai inganci da aminci.
A AS Data Sub
Muna da jajirtattun ma'aikata masu kula da kwastomominmu dare da rana, safiya da yamma. Wani abin armashin ma, ga duk wanda ya gayyato wani ya yi rajista da AS Data Soft, yana da kyauta ta musamman.
Yanzu tsakani da Allah Alhaji, ana min adalci gidan nan? A cewa jubu wannan matar wasu gaban yara za ta zauna da ni ta ce wai na sata mata sabulu. Sabulu fa, sabulun wanki sai ka ce wanda aka daga Misira? Haba da Allah. A wannan wulakanci ne wallahi, an ci mutunci na, an tozarta ni.
Malama, kar ki raina wa kanka ki hankali. Sabulu na na je na siyo, na zo na kama wanki, zan yi wanki da shi, sai kuma na ga kin riga kin gama wanki da shi. Wallahi biki isa ba. Na rantsi da Allah sai an fito min da sabulu na. Ni har yanzu ban haƙura ba. Bari in gaya miki.
Wai ku dan Allah dan Annabi yanzu shi za ku yi hankali. Akan sabulun da bai kai 1000 ba, duk arzikin da Allah ya mu a gidan nan. Akan sabulu ku abun kunya ku tsaya kuna faɗa akan sabulu. Me sabulu? Menene sabulu? Me aka yi sabulu? A gaban ƴaƴanku ku zauna kuna fitina akan sabulu. Ko ku a'a dai neman wata fitina kawai saboda kada a zauna lafiya. Yanzu kenan ba ku ji maganganun duk da na gaya muku ba. Ko? Kuna nema ku tozarta na unguwa, kullum gidana a diga jin ana masifa. Akan sabulu, sabulu fa.
Ba ni rabo da ke har abada, ko ina aka je da ni za na faɗa.
Wayyo Allah na.
Har ka dawo?
Na dawo wallahi.
Sannu da zuwa.
Na shigo na ga ban ganki ba.
Na shiga ban ɗaki ne, shi yasa ban ji shigowanka ba. Ka san da har ƙasa zan je in tayi kan maka sannu da zuwa.
To ga nan ne ai na zo.
Shikenan, na ji. Amma dai ka san yau ba a nan ɗakin kake ba ko?
Kora ta kike kira.
Allah ya baka haƙuri, ni ba haka nake nufi.
A to idan ba kora ba, na dawo baki zo kin tarbiye ni ba. Kuma na shigo ɗakin yanzu kina ƙoƙarin sai na fita kenan.
A'a, ba haka nake nufi ba. Kawai dai ka san yarinyar nan ba hankali ne da ita ba.
To kuma dan Allah dan Annabi yarinya ce ta hana ni jin daɗin rayuwa. Na zo nan a nan ne nake ɗan samun ɗan ji ɗan samu nutsuwa a zuciyata, ɗan samu relief. Kawai shikenan kuma sai in samu sai.
Na sani, kawai ina tunatar da kai ne.
Ba damuwa, sai ki kwanta, sai in kin kwanta sai na fita.
A'a, ka tashi dai ka tafi.
Ba kya son na tafi kenan? Ba ai ba zan tafi sai kin kwanta kin yi bacci ma.
Me yasa kai ka fiye rigima?
A'a, to in ban kaji tafi dan Allah wa madamiya kike irin haka.
To shikenan, na ji, bari in kwanta.
Kwanta. To yi baccin maga tukunna, yi baccin. Shikenan, sai da safe.
Shikenan.
Sai da safe.
Bye bye.
Good night.
Ban taɓa zaton ko tsammanin ba akwai wata da za ta iya shiga tsakaninmu ba Imran. Ina matuƙar kishin ka sosai. Ina ƙaunar ka.
Shikenan, kun ji kunya. Wallahi kun bani kunya. Kan sabulun da bai kai 1000 kun tsaya kuna faɗa.
Abun kunya ya wuce wanda ta satan min sabulu? Ya wuce wanda ta ɗaukan min sabulu na?
Ai ko Allah sai ya bi min haƙi na Salami. Tunda ke dai ba kya son zaman lafiya ko? To aniya ki ta bi ki wallahi.
Zai bi min haƙi.
Alaikum salam.
Mama, na ji mun haɗu da Zainab ta ce min kina neman sabulun ki. Ai ɗazu ne zan je makaranta, ina sauri sai na wanke kayan da.
To kin ga irin ta ko? Wallahi abin da na fuskanta Salami, ke dai ba kya son zaman lafiya, kin fi son ko da wani lokaci a daga fitina. Yanzu a ce Salama a cikin gidan nan, dan wannan abin da ya faru ke ba za ki fara yin bincike ba kafin ki zargin abin da ki fara, sai a ce kaman ki a ce kin fito da irin wannan a cikin gidan nan. Salame, kar fa ki sake ki fara canja min tunani. In fara tunanin cewa me yasa na ma na dawo da ke gidan nan ne.
To bari ki ji, insha Allahu duk abin da kika kullo kika shigo da shi gidan nan kike nufi na da shi, da izinin Allah kanki zai kare. Aniya ki ta bi ki muguwa kawai.
Aniya ki dai ta bi ki, wallahi aniya ki ke za ta bi. Aniya ta alkhairi ce.
Salame, kin ga ke ce da laifin nan. Laifi ya tabbata cewa laifin ki ne. To ina umarnin ki dan Allah na Annabi ki ba ta haƙuri. Ki ba ta haƙuri na ce. Gaskiya ne. Wato baki ji ma abin da nake gaya miki. Ki ba ta haƙuri na ce.
Saboda me zan bata haƙuri?
Me zan bata haƙuri? Duk kaga sabulu iri ɗaya ne, sannan kuma ni in ɗauka in bata haƙuri? Wallahi bata isa in bata haƙuri ba. Ka ji na gaya maka.
Ki ba ta haƙuri na ce. Umarni na ne ki ba ta haƙuri. Salame, ko baki ji abin da na ce ba ne? Ki durƙusa ki ba ta haƙuri.
To ba zan bayar ba, ba zan ba wannan haƙuri ba.
Ai Alhaji, ka daina bata bakinka. Yo ni da ta bani haƙuri da kada Allah Ubangiji ya sa ta bani haƙuri, duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ita wannan gurin abun kunya take? Daga gidan abun fa ta fito, gidan tsiya ne. Matsiyaci kuwa gudun abun kunya yake, Alhaji?
Ni ce matsiyaciyar? Ke ce matsiyaciya, ba ni ba.
Ke Zuwaira, tunda na isa da ke nace ki shiru, ki shiru. Karin ƙara jin bakin ki a cikin wannan magana.
Na yi shiru.
Ke ma ai ba kyalan bace.
Malama, ina Imran yake?
Kamar ya zaki shigo min ba sallama kina tambaya ta ina Imran yake?
Ba za a yi miki sallamar ba, ai wanda ya dace shi ake yi wa sallama. Amma yanzu kin san cewa ƙarfe 12 ta yi, ai lokacin fitarsa daga ɗakin ki yayi. Ya kamata ki fito da shi ya dawo da ya koma ɗaki na. Idan ma ba zai je aiki ba kenan.
To ke waye ya gaya miki cewa Imran na ɗaki na? Me yake damun ki ne?
Ƙarya kike yi, na sai yana nan cikin ɗaki kin ɓoye shi. Ai na leƙa na ga motarsa.
A'a, motarsa tun jiya ta lalace, ke baki leka kin ganta ba sai yau da safe? Motarsa tun jiya ta lalace, ya riga ya tafi wajen aiki.
Ni zaki wa ƙarya?
Gaskiya ne. To sai ki je, yana ɗaki, ki je sai ki mishi kama kama ki ɗauko shi.
Okay. Allah ya taimake ki. Na je na ga baya nan. Wallahi, wallahi yau da yana cikin ɗakin ki ko na je na tarar da shi a cikin ɗakin ki ko yau lugudan wutar da za a yi na masifa da tijara a cikin gidan nan ko. Sai kin gane cewa ni tatacciyar mara mutunci ce. Za ki gani. Kin banza.
Banza sai dai biyu. Uwar
Raba ni da ke ne ba a cirin zuciya ba.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa.
To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation, za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala, ko fitar farin ruwa, ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Dukkanin lambobinmu na ƙasashen waje ba a kira da shi sai zallan WhatsApp. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.
Yes, El Rufa'i Data Link.
Da El Rufa'i Data Link kaɗai nake gudanar da al'amuran rayuwana na intanet.
Domin samun sauƙin more data cikin sauƙi, maza ku garzaya ku yi amfani da El Rufa'i Data Link, ɗaya tamkar da dubu.
Sa. Wow! El Rufa'i Data Link. El Rufa'i Data Link kuma?
Yes, El Rufa'i Data Link.
Sa, ƙwarai kuwa, El Rufa'i Data Link shine na ɗaya.
To, daman da El Rufa'i Data Link kuke amfani shi ne kuka bani a baya?
Ai a wannan zamanin duk wanda baya amfani da El Rufa'i Data Link an bar sa a baya.
Shi yasa a kowane lokaci zaki riƙa gani na cikin farin ciki.
Tare da walwala.
Wani abun ban sha'awa da datar El Rufa'i Data Link, da zarar ka buɗe application ɗinmu nan take kana da kyautar MB 200.
El Rufa'i Data Link.
Shi ne na ɗaya.
Mu ne gangariya data lamba ɗaya.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Murad, wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne: akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shi ne ake, sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme. Yawanci za a ga bai bar mace ta arme, wata kuma zai bata ta arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwanci shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wanda yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska, sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai sai ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan fiya wuta Zinda. Da ka zo ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalla, titi na Maraɗi Kwalla wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta karawar, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Taso Dan Gado, insha Allah za a bara ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da zuga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Wa mutane sai rubabban abu. Zai zo ya same ni ina nan zaune.
Uwar gida ran gida.
Sai yanzu ka dawo, ka zauna ina nan ina ta jiran ka tun ɗazu.
Kin san da yake ni ba wani iya shiga kicin ne ba, harkan nan duk ko kuke yin ta. Kina ganin gas ma sai da na zo na lallabe ki na ce ki je ki kunna mu.
Hana ka nai? Ka koya?
Babu, ban iya ba. Amma dai ga shayin nan.
Mene wannan?
Shayin zoɓo rodo.
Shayi. Haka ake dafa shayin soɓo dama?
Eh, haka na gani ana yi. Haka na gani.
Shayi ko ruwa?
Zoɓo rodo.
Zoɓo ko?
Baro. Eh.
Allah sarki. Bai huce ba?
A'a ba, sha ki ji. Ta ba shi ki ji. Zoɓo yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki ga bari mu ga.
Wani irin magani ka riga ka kona min kafa ka cuce ni.
La haula wala quwwata illa billahi.
Kalli fa ka cuce ni, ka gama da ni, ka kona min kafa ta, kalli fa zafi nake ji.
Bari bari bari. Kai!
Ka wuce ka tafi.
Bari samu ruwan sanyi ina zuwa.
Ya gama da ni, ya cuce ni, ya kashe ni, ya kashe rayuwa.
Zuciya ce ke tafasa a yau na zamo mai rauni. Har raba ni da zaɓin raina guda wayo wani. Ba a san raina ba, ba san laifin da na yi ba mani. Gashi ƙauna da san tana ƙara kikiɗi mani. Mun daɗe mun shaƙuwa san dai muna son juna. In aka raba dole za ya yi kuna.
Samira. Lafiya kike kuwa?
Wallahi da kaina ne yake ɗan ciwo amma na sha magani.
A'a, me yasa ba za ki je asibiti ba? Ai ya kamata ki je asibiti ki ga likita.
Na sha magani zai sauka, insha Allah.
To Allah ya baki lafiya.
Wannan ya wuce ɗan ƙaramin ciwo malama. Ki tashi kawai mu je a gwada ki. Ku mata irin sababbin auren nan daga an ɗan ji wani yanayi zuwa ake aje a duba mutum.
Fide abin ne fa ya samu.
Haba.
Allah.
Wai dan Allah da gaske yake? Mai gidan ya sani ba?
A'a, ban faɗa masa ba.
To me yasa?
Ba na so na faɗa masa ne tun yanzu yana ƙarami. Sai ya yi ƙwari nake so in faɗa masa. Yanzu ina faɗa masa zai faɗa wa matarsa ke ma kin sani.
To na ji, amma dai kin sanar da momi ko?
Eh, ita ce ma ta ce kar na faɗa masa.
Hakan yayi. To kin ga kenan sai ki tashi tsaye da roƙon Allah, saboda wallahi kishiya ba a bar yadda ba ce. Musamman ma irin wannan kishiyar naki wanda babu kusfa kusfan malaman da bata sani ba.
To ke yanzu Fidi ta ya aka yi kika sani?
Haba Samira, ni ce fa. Ta ya za a yi ki ce ya na sani? To wallahi ke dai ki bi ta a hankali. Ki bi ta a hankali.
Ko da na ji, shi yasa wani lokacin gaba ɗaya Imran ko ganina ma baya son yi.
Wataƙila ma farraƙu ta mu. Wallahi.
Ai kuwa ta Allah ba tata ba.
Ni dai yanzu ki tashi ki shirya mu je. Don wallahi duk abin da ta yi sai an warware shi.
Allah kuwa ƙawata?
Yi man. Ok, to sai ki zauna ana ci miki tuwo a ƙwarya. Tunda baki san me yake miki ciwo ba.
Magaji! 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 Kana ji na ina ta kiran ka sai ka kawo kai ba za a taɓa aiken ka a ce ka siyo abu sai ka yi wa mutane shirme sai ka ce wani ƙaramin yaro. Sai ka kawo rubabban abu?
Ban gane ba.
Me na miki da zaki ce na yi shirme?
Na aike ka kayo min siyayya, ka siyo min rubabben lemo? Sai ka siyo min rubabben abu ka kawo min?
Wai Mercy, abin da na kasa ganewa, ni fa mijinki ne. Eh.
Allah ko?
Ya kamata ko ba komai ki dinga ganin mutunci na, amma bai kamata a ce a cikin gidan nan kowa sai ya dinga jin cece ku ce mu ba. Allah da na ji kina kira na, na ta wani ɗawon ne dan wahala ya zo ya miki wani abu wallahi.
To ubana. Sannu ubana.
Ba ubanki ba ne ni, amma kuma ni mijinki ne. Aljannar ki kuma tana ƙasan tafin kafata, idan na mutsike ta wallahi kin jira.
Ai na san kai mijina ne, amma an kai daidai ko ba daidai ba dole a gaya maka. Sai ka je kai shirme kuma a yi maka gyara, ba ma za ka karɓi gyara ba kai mun godiya?
Ta haka ya kamata ki gyara?
Ai godiya ya kamata kai mun ma ni da na gyara maka. Karɓi, wallahi ba zan sha ba. Karɓi nan ka ansa. Ga dama ka ɗauka, in baka ga dama ba kai ka sani, wallahi ba zan sha ba ni.
Dalla tafi can. Tashi ina ta lallaɓa yarinyar nan gaba ɗaya kanta baya kawo ta na ta nan a daken ta nan a doko ni. Ita ma nan gurin idan na zo gaba ɗaya ta ɗumautar da ni. Haba da Allah.
Magana kake?
Ah, na wai haka na ce bari a samu a san yadda za a je a kawo miki askirim.
Ai na sa magana kake in zo in same ni.
Ina ni na isa? Amma dai kakaran nan kika sani na je na siyo miki goba cikin tsakiyar dare. Haba da Allah, haba.
Maza ɗauki ka tafi.
To, wata.
So ban fara ba. So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali. Yayi girma zuciya ta kai kere wa munzali. To mu gino ƙauna a kyakkyawan tubali wanda baya rushewa da girman zamani. So ne mai hana ji da gani, so ne gusar da jin daɗi, so ne, oh, so ne, so ne. Ba domin mutuwa ba mu rayu da juna, amma wata ran na san za ta raba tsakaninmu. Ko mutuwa ban san ta raba ni da ni da ke, ko mutuwa ba na san ta raba ni da ke. Wallahi ko mutuwa ban san ta shiga tsakanina da ke.
Kai, kai, Habibu!
Ko mutuwa ba na san ta raba ni da ke.
In ka duba gani in zai maka ka ci, in kuma ba zai ma ba ka je ka samu almajiri ka baki.
A lemo ne fa.
Eh.
Mai kyau ne ai.
A haba da Allah.
A zai.
To ka je ka.
To bari in gangara.
To yayi.
Ni jina nake kamar bana raye ni. Ciwon so ya kama zuciya mini lahani. Wa zai bani maganin sake cikin sani?
Magaji. Magaji.
Tunda akan ki zuciya take ta
Momsi.
Wallahi bari in gaya ma Magaji.
tunani.
Idan har baka rabu da magana fitsararriyar yarinyar nan ba, na rantse da Allah da ya halicce ni, sai ta yi maka karankaf. Wallahi tallahi sai ta dinga gana ma azaba. Ruwan jikinka sai ya ƙare, sai ta raba ka da jinin jikinka.
Ni mama ban san me yasa daga an yi magana sai ki ɗauko maganan Marsi ki ce wai.
Dalla gafara can, yi min shiru. Hmm? Yarinyar da ta raina kowa a cikin gidan nan, ba ta ganin kowa da gashi a jikinsa. Hmm? Kai kuma sam duk abin da take yi saboda mara zuciya ne kai, kaman ba namiji ba, ba ma ka ganin abin da take aikatawa.
Amma dai Amma dai kuma mama su ai mata abun a tarairaya ne a rin
Bari in gaya maka, na rantse da Allah da Annabi, wannan yarinya da kake gani, duk wannan abin da kake yi, ruwan jikinka sai ta karan ma da shi, saboda ni ban san irin zuciyar da Allah ya baka ba.
su.
Kai zuciyarka A kan mace za ka ƙare wahalarka.
Su fa matan na abin tausayi ne mama. Hariri ta sa ɗan tareraye su kamar.
Rufe min baki. Rufe min baki. Mata da kake ganin su ba kowace take da imani da tausayi ba, kuma ba kowace take da kirki ba. Wallahi wata sai ta turbuɗa rami duk, wata sai ta haƙa rami ta turbuɗa ka a ciki tukunna za ta samu salama a cikin zuciyarta. In za ka farka, in za ka farka ka farka, in ba za ka farka ba ka ci gaba da yi.
Marsu fa.
Na gaya.
Amma dai mama marsu fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hankali na zai kwanta, hankali na ba zai taɓa kwanciya ba wallahi tallahi.
Qauman ludai, qauman ludai, qauman ludai, qauman ludai, qauman ludai, wata lakara suna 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 qauman ludai, wata lakara suna.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Magauta ne. Magauta ne suka taɓa ta.
Kamar suwa da suwa kenan?
Mama. Leka, leka. Kin gani ko?
Haba na gashi. Matsiyaci ya daɗe yana bibiyan mu wallahi.
To ki kwantar da hankalinki. Ai muna raye ba za mu bari a ci mutuncinki ba.
Hankali na ya kasa kwanciya wallahi.
Shi kuma wannan da kika gani mota ce za ta buge shi.
Allah na.
Kin ga tashi ki tafi gida, ni ban shiga can.
Usman, wato baka da mutunci ko? Nake ganin ka shiru shiru, ashe tantirin dan iska ne, tantirin mara mutunci ne kai a cikin gidan nan. Ku gaba ɗaya haka wai family ɗinku suke? Baka da kirki, ba ku da ta ido kwata-kwata. Har kake zuga mijina, me kake ce mishi a kaina?
Kin yi sa'in kina zaki kalle ni ki ce min me nake faɗa wa Magaji? Idan ma na faɗa masa wani abin ba dan uwana ba ne.
Kar ka ƙara nuna yatsa.
To ke na nuna ki. Idan ke ƙara zuwa ke tare na anya kika ce na rantsa da girman Allah sai na miki dukan tsiya a gidan nan saboda ni ba sa'in ki ba ne.
Wallahi zan ɗauke ka da mari.
Kai! Ba ka da hankali ne? My love ɗin ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri my love.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Inna lillahi. Me kamata?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah.
Na shiga uku.
Me kamata? Me miki marsi?
Baba, wannan ni ba zan iya ga wata magana ba ma.
Abin naki sharri ne ko to ba za ki kira
Abin
Kai! Akwai shari. Ashe dama Usman mahaukaci ne.
ba shi da mutunci kwata-kwata.
ka bari kai ka shiga a wannan.
Zan faffasa maka.
Ta samun shi zane shi.
Kai ka shiga abin da babu ruwanka. Na rantsa da girman Allah sai na yi maganin ki.
Kai.
Kai Magaji, ina ganin mutu ka bari ka bari ke billahi lazi sai na yi maganin ki.
Magaji, ka san me ya ce min? Magaji, ka san me ya ce min? Bari in faɗa. Inna lillahi.
Na taɓa suna da kai.
Wai ba uwa ku ɗaya uban ku ɗaya ba da wannan yara.
Lalle mari ka san menene? Cika ni. Ka cika na ce maka.
Ba za ka ƙwace ni?
Shiga cikin abin da babu ruwanka, babu ruwanka cikin wannan abu.
Kana ina ma magana kana shiga? Yi haƙuri my love. Dan Allah ki haƙuri my love.
Ba su da mutunci kwata-kwata, ba su da tarbiyya.
Ba ki haƙuri. Ki haƙuri.
Babu abin da zaka ce min ne. Babu abin da zaka gaya min. Kana ganin cin mutuncin da aka yi min a cikin gidan nan. Haba Magaji, ka ban mamaki, ka ban kunya.
To an ci mutuncin ki ba ki ga abin da ne miki ba?
Kamar ba namiji ba.
Kina ganin dan uwana ne amma ba ki ga kutufan da na dinga masa ba? Haba my love, ki daina irin wannan da Allah. Sakirantu.
Dala ni matsa ka ban waje in wuce.
Gaba salamun baya salamun.
Su wani alamari ne da ke da wuyar
A madami.
Na'am.
ganewa al'ajab.
Madami, kin san me ya faru jiya?
A'a, sai ka faɗa.
Muka haɗu da Al'amin.
Amma bai faɗa maka wata magana da za ta ɓata maka rai ba?
Bai gaya min ba. Ni ma na yi mamaki yadda na ga ya sauya sosai wallahi.
To,
Sannan kuma an sa ranar da za a zauna a yi wannan rabon gadon. Sannan kuma a maganar da muka yi da shi ya roƙi na kawo ki. Saboda abin da lauya ya ce masa shine ko sisi ba zai iya taɓawa ba idan babu ki. Kuma na yi alƙawarin sun na ma kuma na yi masa alƙawarin za ki zo.
amma me yasa kai masa alƙawarin zan zo? Baccin ka san cewa na gaya ma ba na son ƙara shiga wani maganar gado a cikin gidan nan.
Wannan ba matsala ba ce a rana.
Na riga na musu alƙawari akan cewa za ki zo. Kuma abin da nake so da ke, ko domin ki fita daga cikin zargi, ki kuma yi abin da ya dace. Duk abin da ya dace na san kin sani, yana da kyau ki yi haƙuri ki je.
To amma
Aƙalla yanzu da akwai ragowar sati 2 kafin a yi wannan zama. Saboda haka zan ci gaba da press off duk abin da na gani wanda inda damuwa zan yi miki bayani, amma dai for now ki sa a zuciyarki cewa za ki zo.
To amma
Rana. Wannan ba shawara nake baki ba, umarni ne nake baki. Kuma na san ba kya saba umarni na. Ban taɓa baki umarni kin saba ba. Kuma na gode da hakan sosai. Saboda na riga na ɗaukar wa Al'amin alƙawari domin ya tabbatar min da cewa ya yayyaga wannan takarda.
Shikenan. Insha Allah hakan za a yi. Na tabbata ba za ka taɓa sa in yi abin da bai dace ba ko bai kamata ba. Allah ya kai mu.
Ba damuwa.
Insha Allah zan yi ƙoƙari in ga na je kamar yadda ka umarce ni.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Mummy, Hairana za ta zo saboda za a yi rabon gadon nan a gama, kowa ya kama gabansa ranar 1 ga wata. To za ta zo ranar insha Allah. Amma ina so ki ja bakin ki ki shiru, duk gidan nan kar su sani, sai kawai ya rage sura kwana ɗaya sai su sani.
Yanzu ta yadda za ta zo kenan?
Eh, za ta zo. Mun yi magana da Imran, ya kuma bani tabbacin cewa za ta zo insha Allah. Sai abu na ƙarshe da nake so shine dan Allah ki haƙuri ki manta abubuwan da kuma suka faru da abubuwan da ta yi, ki haƙuri ki daina fushin nan da ita.
Al'amin, ba zan manta da tsanar da nake wa Hairana ba, saboda hatta mahaifinku da na rasa, ni babu abin da nake tunani a kai illa irin ita ce sanadi.
Mummy, kina da addini, bai kamata a ce still dai zuciya ta ta wannan ɗinmu ba. Hairana bata isa ta kashe ko ta raya ba, bata isa ta ba wani bawa a duniya da isa ya ƙara wani ɗan adam sakan ɗaya ko ya rage masa. Duk wani abu da zai faru ai muƙaddari ne daga Allah.
Na san da haka Al'amin, amma fa ba zan taɓa daina fushi da Hairana ba. Saboda ba na son ganin Hairana, idan na ganta yana tuna min da mahaifinku. Ganin Hairana yana tuna min da ranar ɗaurin aurenta, ranar da ba zan taɓa mantawa da mummunan abin da na gani a idona ba har rayuwata ta ƙare. Ganin Hairana yana sa ni in tuna irin yanayin da ta jefa ka a ciki. Halin da kake ciki ba kowa ne ya saka ka a ciki ba, Hairana ce. Al'amin, a gaban idona fa Hairana ta ce ba ta son ka, ba ta ƙaunar ka, da ni da mahaifinka ba wanda bai ji wannan kalmar ba.
Mom, in kika kula ni ne fa wanda na fara nuna mata ba na santa. Sai ta rama.
Amma kai nunawa kai ba ka taɓa buɗe bakinka ka gaya mata cewa ba ka son ta ba. Amma Hairana haka ta buɗe baki ta gaya maka ta zaɓi wani bare ta ƙi ɗan uwanta.
Mom, da a ce Allah ya matata ce ba za ta guje ni ba. Ba kuma wai santa nake ko wani abu ba, ai ba a san mata aure. Kawai dai 'yar uwata ce har yanzu.
Har yanzu ba za ka cire Hairana a zuciyarka ba? Al'amin, ka manta da Hairana kamar yadda Hairana ta manta da mu.
Man fushin da kike da ita ne yasa kike jin cewa ta manta da mu, amma ina da tabbacin cewa ba za ta taɓa manta da mu ba.
Haka ne. Ba za ka gane abin da nake faɗa ba. Bari a raba gado a ba Hairana dukiyarta. A ranar ne za ta fito maka da kalarta ta nuna maka kowace ce ita.
A gaskiya masifan nan ta fara kai ni ƙarshe.
Abin nan ya yi yawa. Na rasa yadda zan yi da Imran. Anya ba kashe Hairana zan yi ba kawai in huta? Saboda idan na kashe ta, shikenan ba ni da sauran wata matsala. Shikenan Imran zai zama mallakina, burina zai cika. Ba zai sake kallon wata mace ba kuma. Ko da ma zai kalla wata, na tabbatar da cewa Momi ba za ta bar shi ba. Ina ganin haka ya kamata in yi kawai.
The great Nigerian student! I want to hear. I want to vibrate. Vibrate. I want to vibrate. Vibrate. I want to talk. Talk. I want to talk.
Talk. Hooray!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoft mana!
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosoft data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation, za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Abba, ka yin wannan abin mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce ma USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.